ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
فصل في إيجاز القرآن. اعلم وفقنا الله وإياك أن كتاب الله العزيز منطوي على وجوه من إعجازه كثيرة، وتحصيلها من جهة ضبط أنواعها في أربعة وجوه.
Wannan fasali yana magana kan ijazul Qur'ani, wato gagar koyo na Qur'ani wanda ba a yi kwaikwayonsa. Ilam, ka sani abinda zai zo babba ne, waffaqana Allahu wa iyyaka, Allah ya mana gamdakatar tare da kai. Anna kitaballahi al-aziza ko anna kitaballahi al-azizi, kowanne zai ɗauka. Duka ce anna kitaballahi al-aziza, to siffar ta littafin ce. In ka ce anna kitaballahi al-azizi, siffar ta Allah ce. Kowanne zai ɗauka. Wannan siffar Allah ce aziz, wanda buwaye. Qur'anin shi ma ana kinsa azizu domin an kasa kwaikwayonsa. Mun ɗauye ya kunshe ne da ala wujuhin min al-ijazi, fuskoki na ijazi shine gagara koyan, kasiratu mai yawa, wata hasiluha, amma tattare ta min jihati dab'i anwa'iha, ta wajen daidaita wato rabe-rabenta, masa ai masa iyaka dab abin kan kaza akan kaza akan kaza, fi arba'ati wujuhi, ya ce a cikin fuskoki huɗu ne. Ma'anan shi alƙali yana magana ne akan ijazi bayani, akan sa yi magana. Amma shi ijaz ɗin akwai ijazun lugawi, akwai ijazun bayani, akwai ijazun tashri'i, akwai ijazun gaibi. Duk wannan ijazi ne na Qur'ani. Shi ijazun lugawi shine wanda yake ɗaukar luga ya amfani da ita ya dinga fito da wani abu kamar sabo. Sai kaga Qur'ani a jikin ɗan adam iri uku ya faɗa. Akwai jismu, akwai badanu. Har yau wani na ji ka bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ka gani? Kamar jasad, ya ambaci jasadu, ya ambaci jismu, ya ambaci badanu. Amma kowanne akwai dalili kuma ga iya abin da yake nufi. Yana da wannan. In ka ɗauki kalmar imra'atu, duk inda Ƙur'ani ya faɗi imra'atu, matsalar ba mai kyau bace. Akwai matsala. Babu alheri a cikin abu, akwai wani abu na daban. Duk inda ce imra'a. Kaga sai imra'ata Nuhin ko imra'ata Lutin. Kaga tsakanin imra'ata Lutin da shi annabi Lutu babu alheri. Ba ta tare da shi, tana masa zagon ƙasa. Ita ce yake fallasa in baƙi sun zo. Mata annabi Nuhu alaihi salam ita ma haka. Ai kaga Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ce a gaban mazajen kila da kulan nara ma'addaki za shiga wuta ana kallo ba daidai ba ne. Sai ce imra'atu fir'aun iz qala rabbi ibni li indaka baytan fil janna. To alaƙa da mijin da matar ba mai kyau bace, shi ita mumina shi kafi. To inda ya ce imra'atu Imrana, a nan kuma mijin ne ya mutu, ita ba ta da miji. Ba miji, so tana cikin wani hali, ita ma sai ambace ta imra'a wacce ta haifi Nana Maryam. Sai kuma Annabi Musa alaihi salam da ya je Madiyana, waje da min duni mamra'ataini, wayannan akan wanda inda suke ba shi ake so ba, me ya kasu suka fito waje? Shi yasa ce ma haɗu kuma, shi yasa aka ambace su imra'a. Duk inda Qur'ani ya faɗo wannan sai ka tar akwai matsala. To lugawi ijazi ne lugawi, ka fitar da wani istilahi kawai akan su da dinga tafiya sai ka fahimta.
To, ijaz tashri'i na shari'a shine wanda za ga yana yanke hukunci, yana tabbatar da shi kamar fita harsashi. Ba wani wato wani hukunci ne na azanci ba ko na gogewar yau da gobe, yau a yi a samu kuskure, a gyara kuskuren, a sake ɗora, yau a samu kuskure har a miƙe dodar, kamar yadda sauran sarau'o'i irin na Romawa suke hawa. Shi zalikum hukumullahi yahkumu bainakum. Kawai in ya zo sai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati, duk hijira su. Yace wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Wannan ijazi ne tashri'i wanda ba daga wani gurin aka koya ba, kuma gogewa yau da gobe ce ta sa Qur'ani ya zo da shi ba. Sai ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakar mislu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna fala in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak fa in kana wahidatan falahan nisfu wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi as-sudus wa warithahu fa li ummihi as-sudus, har zuwa inda ya ƙare da sura ta ƙarshe, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Akai wannan, to sai ka ga ba inda aka koya, kuma duk wani masani sai ya yi mamakin abin da aka jera. Yanzu ka dubi ayatul tahrim na auren nan, kaga inda yake cewa waraba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaykum. Sai ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Shi ma wanda ya san larabci in ya duba ya ga position wuraren da ya saka su, sai ya mamakin yadda Ubangiji ya faɗi ƙimar matar ɗa, ya faɗi kuma ƙimar agola. A tsarin in duba Ibn Asir da ya yi magana, shi ƙur'anin ya ɗaga darajar agola wai aka shigo da ita gidan fiye ta matar ɗa. Ya ɗora, ya ɗaga wani. To sai mai hankali ko zai gane me yasa aka yi haka. So da addinin musulunci addinin mutunci ne. Mutunci ne. Allah ya ciro uwarta daga gidan ubanta, ya kawo ta wani gida. Ita kuma za ta biyo uwar, ba za ta zauna tare da ita ba, za ta biyo ta. Idan ba a yi mata wannan gatan ba, a wulakance za ta rayu. Ita ko wannan matar ɗa za ta haihu ta yi abubuwa duk a gidanta mai ta kaka gida. Saboda haka position ɗin da Allah ya saka ta ya fi na wancan kima. To irinsa ijazun tashri'i kenan. Sai ijazun gaibi. Yaushe zai faɗa maka abin da zai zo nan gaba. Yace tabbar yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Yace sai yasla naran zata lahab. Shikenan. Zai shiga wuta, abuciyar haɓaɓɓaki, bai zaɓaɓɓaki zai shiga. Sai ce wa ra'atu hammalatul hadab, ita ma matar za ta shiga. Wannan ya faɗa ne ya yanke gidi gat, Abu Lahab har abada ko da wasa ba zai musulunta ba. Ita ma matar haka kuma hakan suka yi. Sai zo kan Yahudawa ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ya ce wala yatamannawnahu abadan. Kaga ya yanke wannan abu. Nan ma sai ce fatu bi surati min mislihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu, sai ce walan tafa'alu. Ma kawai ya yanke, har yau ba samu wanda ya iya ba kuwa. Da in istama'atul insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. To shine ijazun gaibi, ya maka abin da zai zo nan gaba kawai ya yanke, baya taraddadi a cikin ko me zaka yi haka za a hakura. To shi ma ijaz ne na Qur'ani. To sai wata ijazun bayani shine wannan. Shi a kansa akan bayani kawai yake so yi maka, ya bare fuskoki guda huɗu. To awwaluha
أولها حسن تأليفه والتئام كلمه وفصاحته وجوه إعجازه وبلاغته خارقة العادة العربي، وذلك أنهم كانوا أرباب هذا الشأن وفرسان الكلام، قد خصوا من البلاغة والحكم ما لم يخص به غيرهم من الأمم، وأوتوا من ذرابة اللسان ما لم يؤت إنسان.
To, ya ce awwaluha, shi ijazan bayani na farko shine husnu ta'alifi, kan jerinsa da zubinsa na kalmominsa a jere suke a tsare. Shi zance dama kaga ai kalma tana kauhawa ne daga ismun wa fi'ilun wa harfun, shine maratib na zance. To sai kuma aka samu kalmomin, aka samu ismun wa fi'ilun wa harfun, in aka jera su sai kuma jumla ta tashi. To a nan ta'aliful kalami yake haɗuwa. To Qur'ani yana da kyakkyawan haɗi na jera magana, wal ta'ami kalimihi, da kuma daidaito kalmominsa babu zobewa. Sai ce fi sidirin makhdudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin. Ka gani, fi sidirin, sidirin kalma nawa? Uku. Sidiri ko sidirin, sai ce makhdudun, makhdudin, wa zillin, kaga ita ma zillin harafi uku ne, mamdudin. To a haɗe suke irin wannan jerin shi yake yi. Ka auna wannan sai ga harafi uku ne a nan, nan kuma guda kaza, haka suke tafiya. Akwai su da yawa a cikin Qur'ani wanda yake nuna husnul ta'alif wal ta'amul kalim. Sannan komai nasa a haɗe yake, ma zan zo nan gaba wanda zan fito da abubuwan nasa. Akwai diƙa, diƙatul mawazi, yanda a aune komai yake. Adadin da Qur'ani ya faɗi mala'ika shine adadin da ya faɗi shaiɗan, bai a samu ƙari ba. Guri guri, amma ka zama ka sai ka tara haka yake. Inda ya faɗi muminai adadin sai ya faɗi kafirai, adadin da ya faɗi imani haka ya faɗi kufur, ba a taɓa samun bambanci. A jere yake tafiya. Sannan wa fasahatu, sai fasaha.
Ya
Ita fasaha ita ce zance ya kuɓuta daga ta'aƙidi lafazi ko ta'aƙidi ma'anawi. Ta'aƙidi lafazi shine zamana akwai tuntuɓe a cikin magana da za a yi, akwai tanafur, kalmomin suna sarƙewa. Su a Larabci in aka zo da wannan babu fasaha, domin harshen ka zai dinga tuntuɓe. So ba su kawai salis, komai tar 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 yake tafiya da ka san abun wato tarbi ana sakin sa kwas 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 kwas, haka ake son kalma ta zama. Amma da an zo harshe yana tuntuɓe, to wannan babu fasaha a ciki. To shi Qur'ani yana da wannan. Ka duba ka ga inda ya faɗi harafi 10 a gora ɗaya, amma ba za ka ji nauyi a harshen ka ba. La yastakhlifannahu, domin sai da ya raba ta gida huɗu, maƙaɗe huɗu ne in ka faɗa a yanzu. Wajen harafan da ya faɗa da wasalan da suke ciki su suka ba ta sauƙi, ba za ka samu nauyi a cikinta ba. Ka gani? To ita ce fasaha. Inda za a tsawaita sai ya tsawaita, inda za a gajarta sai ya gajarta. To fasaha ce wannan. Sannan babu da afu ta'alifi ruju'u damir ila muta'akhirin lafzan wa rutuba. Yace izibtala Ibrahima, yace rabbu, amma da an ce izibtala rabbuhu Ibrahima shikenan samu da afu ta'alif, fasaha ta kare. Wa wujuhu ijazi, to ko fuskar ijaz, wato takaita magana, kawo ta a dunkule ƙanƙanuwar kalma, amma ta abin nan ta zo da abubuwa da yawa. Ka gani, huzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. In ka kalle ta daki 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 Ya ce fil qisasi hayat. Fil qisasi hayat. Shikenan. Shi ma daki daki in Allah da za a yi magana yadda za a fito da wannan da yardar Allah. To sannan a wajen fasaha akwai wasalu da fasulu, haka suke. Ijaz ɗin shi ma iri iri, shi sa wujuhu ijazi, fuska ce daban-daban daban. To Qur'ani duk ba wanda bai zo da ita ba. Ko balagatuhul khariqatu adatal arab, da ko balagar su ta keta al'adar Larabawa, duk ta zo ta shanye su, ba yanda za su yi da ita. Wa zalika, ya ce wancananka, annahum kanu arbaba hadha sha'ani, su ne shugabanni na wannan sha'anin na balaga. Wa fursanil kalami, su ne kuma fursan, wato kamar mahaya wanda suke masu sukuwa, ƙwararru 'yan sukuwa na wajen magana, to Larabawa ne. Qad khussu minal balagati wal hikami, an keɓance su da balaga da hikima, ma lam yukhassu bihi ghayruhum min al-umam, wanda ba a keɓanci waɗansu su a cikin al'ummai da wannan. Sannan wa utu min zarabatil lisani, an ba su kaifin harshe, ma lam yuta insanu, wanda ba wani mutum irinsa ba.
Wa min faslil khitabi ma yuqayyidu al-albaba.
Da cikin fasalar khidabi, sai magana dalla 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 ta fito babu wani duhu a ciki. Ma yuqayyidul albaba shine abin da yake rikita hankali, sai rikita shi yanzu nan.
Ja'ala Allahu lahum zalika dab'an wa khilfan. Khilfatan.
Khilqatan. Allah ya sanya musu wani ya zama taba'an ɗabi'a ce, wa khilqatan da kuma halitta, haka ya halicce su, jibilla ce.
Wa fihim garizatan wa quwwatan.
A cikin su kuma gariza ce, wato halitta. Allah ya halicce su quwwatan kuma da ƙarfin hujja. Amma a wata abin da, amma a lissafi irin na muwalladuna, quwwatan ita ce ta masu balaga, masu mandigi. In aka ce kula, wato insani haiwanun naɗi bi quwwa, ko da ba ya taɓa magana ba, ai yana da ikon da zai yi ne. To wannan ita ce kuwar da shi a nan yake nufi. Haka Allah ya halicce su, ko ba su yi magana ba, to suna tare da abun.
To. Ya'tuna minhu ala badihatan bil ajabi.
Wato abu sa badiha shine ba tare da shiryawa ba, ita ce badiha. Suna zuwa bil ajabi, da abubuwan mamaki. Duk inda ka same shi, in kana so yi magana zai tashi balarabe, ba sai ya shirya ba, kawai zai dinga yin ta kamar fita harsashi, ba ruwansa, ko ba za ka sami tuntuɓe ba.
To. Wayduluna bihi ila kulli sababin.
Yaduluna bihi, sannan suna watsa komarsu ko faɗarsu ila kulli sababi, zuwa dukkan wata buƙata ta su.
To.
Abinda ake nufi yuduluna bihi ila kulli sababi, idan suna son su karɓi kuɗi a gurin mutum, to suna da yadda za su yi sai su tatike shi. In suna son su haɗa fitina, to za su iya. In suna so su kawo sulhu, za su iya. Duk abin da suke so su cimma, to yanda aka san mai koma yake zuba ya kama kifi, to haka suke yi. Eh, haka suke magana. Duk abin da suke so shine kullu sababin za su kai gare shi. Ya kaɗa guna badihan.
Yaqbuna badihan.
Suna yin huɗuba badihan, wato nan take.
Fil maqamati.
ba tare da wai Ya shirya ba, fil muqamati, a cikin maqamat, wato guraren zama.
To.
Maqamat guraren zama kenan. To sai kuma aka mai da shi istilahi daga baya.
To.
Abubuwan da ake faɗa a gurin shine suke kiransa maqamat.
To.
Abubuwan da ake faɗa. To daga baya kuma sai aka canja, aka shigar da shi wani sabon istilahi, shine mutum ya tsara wa'insu abubuwa da rubuce-rubuce, kamar yadda Badi'u Zaman al-Hamazani yayi, da kuma abin da Al-Hariri yayi, maqamatu Badi'u Zaman al-Hamazani da maqamatul Hariri ta ake sa maqama 50. To daga baya aka canza ta, amma maganganun da ake yi a gurin Larabawa kuma a tsaye mutum yake yi, Za a zo a yi ta yi wa shadidil haɗabi da kuma musifa ko wani abu mai tsanani in ya faru, za su tashi su yi ta magana. In ka kalli harbul basus, ka kalli abubuwan da suka faru da shi Ziru Salim da shi Ibn Ubad, inda za ka ji kowanne yana wata irin waƙa, ƙarribu marbaɗan ka kaza kaza kaza, ai ta yi wannan izo ya faɗi nasa, wannan izo ya faɗi nasa, ai ta yin wannan. To su a ko'ina haka suke.
Wa shadidil khadabi.
Eh, wato abin, wato faruwar wani abu mai tsanani. Yanzu kaga Amr ibn Kulsum, ai kaga da ya kashe Abu Hindi, ai haka ya ce, Abu Hindin fala ta'jal alaina wa anzirna nukhabbiruka al-yaqina fa inna nuridu rayata bidan wa nasduruhunna humran qad yarwina wa nanu qadata uqida fi kazazin rafadna fawqa rifidin rafidina wa kunna al-aymanina idza taqaina wa kana al-aysarina banu abina fasalu saulatan fi man yalihim wa sunna saulatan fi man yalina fa abu bin nihabi wa bis sabaya wa ubna bil muluki musaffadina. To haka suke shada'in ne dinka faɗa shi wani ne da na duniya wa man adha alaiha wa nabdishi hina da bishi qadirina wala anal barra hatta daka anna wa zaharul bahri namla'uhu safina. Kogi kaf na duniya mun cika shi da jirage, doron ƙasa ko mun cika shi da sojoji. Yaron mu wanda ya kai yaye duk wani jarumi na duniya ya zo sai su ji da a gabansa. Iza balagal fidama lana sagiyu da takiru lahu jababiru sajidi wa yartajizuna
Wa yartajizuna bihi baina da'an wa darbi.
Wannan kalmar tasu yartajizuna suna rajazi da shi baina ɗani wa darbi, tsakanin suka da kuma sara. Abin da ke ana tsakiyar yaƙi, abokan gaba na kawo mashi, ana jifa, ana sara, za ga balarabe yana rajazi kawai, ba ruwansa, waƙa ake, rigima ake, amma hankalinsa a nitse. Lokacin da aka zo Haibara, abu ya ɓaci, aka buga, aka buga, aka buga, suka dinga jeho majajjawa. A ƙarshe suka je suka saki wannan wawan nasu wanda ke ƙarƙarfa ne. Dama da yaƙi zai karye musu shi ake saki. In an sake shi zai zo ya gama abin da a sasari yake dama. Yana gama karkashe sai a maza a sashi a sasari. Suna sako shi sai annabi ya ce sai na ya fita. Yana fita kawai sai zara takobi ya ce annal lazi sammatni ummi haidara karihil manzara kalaisi gabatin karihil manzara manzara akilukum bisayfi kilar sundara. Yaƙi zai amma rajizi kawai yake. Ana lazi sammani ummi haidara kalaisi gabatin karihil manzara akilukum bisayfi kaila sandara. Kawai duka ɗaya kawai sai cire kansa. To Laraba har suke wa yamdahu Yamdahuna, wato yamdahuna suna yabo kuma yaban ya ratsa, wa yaqadahuna kuma suna suka kuma mutum ya soku.
Yamdahuna wa yadahuna. Wa yatawassaluna.
Yatawassaluna.
Wa yatawassaluna.
Yawa, yatawassaluna bisin da kuma yatawassaluna bisad. Wato yatawassaluna suna amfani da harshe, wa yatawassaluna don kuma su sadu da abin da suke so. Shine na biyu.
Na biyun. Wa yarfa'una wa yad'una.
Yarfa'una suna ɗaga darajar wanda suke so, wa yad'una kuma suna sauke darajar wanda suke so. Da sun yi sai a ɗaga darajarsa, dan ya sai su sauke darajarsa. Kaga a Ashar Maimun, ai ya je gidan wani, duk ƴaƴansa sun zama sabagiji, ba aure, amma da ya masa, ya soke masa taguwa, aka kawo masa nama, aka ba shi abinci ya ci, ai da ya masa wata kafiya, tun aka yi rubutu ai aka aure su gaba ɗaya. Ai haka suke. Balarabe, ka duba ka ga amfun naƙaci, ƙabila ce, sunansa hancinsa hancin taguwa. Ne da suka je ba sa sa a ce su ne daga ina kake, sai ya raba kai ya faɗi sunan wani guri saboda abin kawun kunya. Sai Hassani radiyallahu anhu ya kalle su kawai ya ce qawmun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfin naqati zanaba.
Ya ce mutane wanda su ne hanci, hanci kuma shine adon fuska. Duk kyan fuska in hanci ya zama otororo shi kenan, ko ya zama a taɓe. Amma gan shi ɗoɗar, tukunyar ɗoɗar, gora ɗoɗar, to fuska ta yi kyau. Sai ce su ne fuska. Ba zai haɗa fuskar ta taguwa da kuma jelarta, ai ba za su yi ɗaya ba. Daga nan dai da suka je, daga ina kuje, mu ne an kunna kace, sai aka dinga daga su. To akwai kuma wanda su kuma masu girman jiki ne, suna takama da ƙarfi, su daki wannan su yi wannan. Dai da suka je mu ne, Hassani ya kalle su da zai lawa sai ce la ba'asa bil qaumi min gilzin wa min kibar ismul bigali wa ahlamul asafir. Ce ba mu laifi ga mutane, ga girma ga ƙarfi, girɗa girɗa, sai dai in jikin na alfadari, hankalin na beni. Tun daga nan ya zubar da su da wannan baitin guda ɗaya. To su haka Allah ya hore wa Larabawa wannan abun, duk abin da suke so za su yi, za su faɗi kalma shi ke.
Fayatuna min zalika bi sihril halali.
Suna zuwa da sihirul halal, wato sihirin da ake ba wai sihiri na tsafi ba, na iya magana da annabi alkin min bayani da sihira. Suna zuwa da abin mamaki.
To, wai ɗauwifuna min awsafihim ajmala min sumdil lali.
Yuɗawwiquna min awsafihim, suna kewayewa daga siffofin da suke so su yi, sukan kewaye shi da ajmala, abin da yake mafi kyau, min sumɗin la'ali, daga dutsen wuya irin na zinare, irin dutsen wuya na zinare wanda aka jera shi tar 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 a jere aka yi masa tsawo. To abin da suke jerawa na kalmomi ya fi wannan, ya fi wannan.
Wa yakhda'una al-albaba.
Sun so za su fito da abu, za ga yadda suke yi mana. Kaga wannan kaga an taratu da shid'una an tara wa rimahu ka annaha lam ulbawariqi fi sahabin muslim ma ziltu armihim bi sibrati naharihi wala banihi hatta tasarbala biddan. To ita lissafa irin abubuwan da yi. Yace innal maniyata law tumasalu musilan misli idza nazalu bi dankil manzili. Daga ne haya akila abaliki falami anni mru'un sa amutu illam uqtali. To sai su ta jera abu, ka je shi a jere a jere a jere a jere a jere. Kaga Hassan radiyallahu anhu lokacin da ya je wajen gasasina a Jillaku, sai ce lillahi darru isabati na damtuhum yawman bi jillaka fi zamanil awwali. Sai ce wal khaliduna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili yugushawna hatta ma takiru kilabuhum la yas'aluna an sawadil muqbili. Yace bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shumul unubi min ad-diraz al-awwali. Sai sarki bai san lokacin da ya miƙe ba, ya ce kadata alsuna shu'ar har abada ko wani mawaƙi da zai sake gaya min kalmar da kai wannan, sai abin irin giyar da nake sha tare za ka zauna mu dinga sha. Eh, ake irin ta za a dinga baka kai. Sai ana ɗebowa da ya ga ka sai dinga tsammanin ana yi masa kwange, wani ɗan ƙara ta sarwa sai innal latina walta ne fara dattuha kutilar kutirta fa hati halam tukutale ke zauna ku dinga sha tare. Haka Allah ya hore musu.
La ilaha illallah.
Ya kada unal albaba.
Ya da unal albaba.
Suna kuma canja hankali. Sai su rikita mai hankali yanzu nan.
To, wai zalliluna sa'aba.
Abin da yake mai wahala sai su lallasa shi da mu ba shi da wahala.
To,
Yanzu nan abu mai wahala sai ga mutum ya tafi a ce yana abin tsoro ba zai bi sai ya fada. In mawaƙi ya sa shi a gaba. Wai zuhibuna al-ihana.
wai yusibuna al-ihana.
Kuma suna tafiyar da ihan shine kullata. In akwai in mawaƙi ya zo sai abin ya fita.
Wa yuhayyijuna dimana.
Kuma suna motsa tsohuwar gaba.
In ya zo sai ya motso ta, ya dinga lissafa abu, sai ga an fara karanta kubba, shikenan sai abu ya tashi.
To, ويوجرون الجبان.
Yujarri'una aljabana. Sannan suna kuma ƙarfafa gwiwar matsoraci su mai da shi jarumi. Yanzu nan inda mutuwa take, in mawaƙi ya zuga shi, zuga shi, sai ta faɗa, ba zai tsaya duba wani abu ba, kawai tafiya zai. Suna irin wannan.
ويبسطون يد الجعد البناني.
Idal ja'adil banani, suna kuma shimfiɗa hannu na marowaci wanda yake ƙanƙan mura, baya iya cin abinci nasa da kansa balle na wani. Amma in mawaƙin Laraba ya zo sa shi a gaba, sai ta take dukiyarsa kam i bayar. Ba zai sani ba.
سبحان الله. ويصورون الناقص كاملا.
Naƙisa kamila, wanda yake tauyayye sai sa mai da shi cikakke. Wai turkunan nabi hamila, wanda yake kuma mashahuri sai su mai da shi ba kowa ba.
ويتركون نبيها كاملا.
Sai ba kowa ba.
منه البدوي ذو اللفظ الخزلي.
Jazli.
زجل جزل.
Minhum, su Larabawan da yake magana, arbabu haza sha'anin akan su yake magana, to kashi biyu ne. Minhumul badawiyu, akwai mai mazaunin ƙauye, zullafazil jazli, wanda yake da lafazi jazal, wato an ce jazal, wato lafazin da yake da ban tsoro, in ya faɗe shi baya kuskunda, baya shayi, kawai kai tsaye zai faɗi kayansa, kuma kalmar ce take ɗauke da ma'ana mai nauyi, shine jazala.
To. الجزلي. To. To. Wal qawlul fasli.
Da ƙaulil fasli, da kuma magana ce take dalla dalla, shi bai san ba, bai san mudarati ba, ko ya maka wani hannunka mai sanda ko jirwa da makawanka, kawai gaba gaɗi zai yi.
Wal kalamul fahmi.
Lamil fahami, da kuma zance wanda yake mai kwarjini.
Wal dab'il jahawari aw hariwi.
A'a, wa ɗabi'il jazli, jazli ko kawace maimaita ya wa ɗabi'il jahawari, da kuma ɗabi'a ta ɗaga murya.
Wa dab'il jawhari. To. To.
Shi dama a dawa yake, bai san yin magana ƙasa ƙasa ba, murya tana da gwarje, ya fito da ita.
To. To. Manza'il qawiyyu.
Da kuma makama wacce take mai ƙarfi, duk abin da zai riƙa in yi maganar to ba ka iya samun ƙafarsa a ciki ba.
To. Wa minhum khadariyun zul balagatil bari'ati.
Humul hadari, a cikinsu kuma akwai ɗan binni. Kowanne ya tasa hususiyar daban, ga hususiyar ba ƙauye. Humul hadari, a cikinsu akwai ɗan binni, zul balagatil bari'a, wanda yake da balaga wacce take mai shallake hankali, wal alfazin nasi'a, da kuma lafazai wanda suke garai garai, babu wata turguba a cikinsu.
To. Alfazin nasi'ati. Wal
Ba za ka samu wani abu da zai karo a harshenka ba, ko ka ji cewa ya shigo da wata maganar da babu ma'ana a cikinta.
To. Wal kalimatil jami'ati.
Wal matil jami'a, da kuma kalma ce take ta tattare abu in ya faɗa.
To. Wa dab'il sahali.
Wa ɗab'i sahali, da kuma ɗabi'a wacce take mai sauƙi.
Wa tasarrufi fil qawli qalili.
Sarrufi fil qawli, da kuma tasarrufi a cikin magana, wato zai ta juya ta yadda yake so.
Al-kulfatil. To.
Fil qawli alqalilil kulfa alkasirir raunaki, wato ba zai kallafa ba wani takali, wato takallufi da zai in zai maganar, sai yana ta nemo wa'insu kalmomi yana haɗawa don ya tashi da abin da yake so, ba ruwansa da wannan.
Kasir. To.
Sannan kuma in kuma zai yi magana mai yawa, to kuma za raunaki, ita kuma mai ƙayantarwa ce, ba zai zama yana ta magana ba ta da ma'ana ba.
Eh. To.
In zai kaɗan ɗin, ba sai ya kallafa wa kansa wani abu ba, ya dinga tsuntsunto wa'insu kalmomi na daban wanda zai dinga kambamawa, to ba zai wannan ba.
To. To. To.
Saboda a ɗabi'arsa ce kawai, in zai mai yawa shi ma kowanne a tsare a tsare a tsare kina ban mamaki.
To. To. Ar-rafiq ashi'ati.
Arraƙiƙil hashiyati, wato mai laushin beza, wato ma'ana kalmar mai kyau ce, ba ta da wani tauri, ba ta da ɓuya, ba ta da wani abu da dai zaka ji ta dame ka ko a harshe ko kuma a wajen ma'ana, duk ba za a samu wannan ba.
Ashi'ati. To. To. Wakila babaini falahuma.
Kilal babaini, wayannan ƙofofin guda biyu su ne ta mutumin ƙauye da mutumin birni.
Eh. To. Falahuma fil balagatil hujjatun baligatu.
A gare su a cikin balaga alhujjatul baliga, hujja wacce ta kai matuƙa, wal quwwatud damiga, kuma hujja ƙarfi wanda yake mai rugurguza abokin magana in za a yi.
Wal quwwatu damigatu. To. To.
Wal qidhul faliju.
Wal qidhul faliju. Shi ko shine mai masu canke ruwa, masu canke idon ruwa. Canke idon ruwa. Ma'anar wannan akwai ƙidahu. Ƙidahu shine abin da ake ƙuri'a da shi. Kibiya ce, sillan, ba a sa masa wato ƙarfe ba, an gyara shi, an masa ado. Da abin da ake so za a yi da shi ake. Kamar yadda Suraqatu ɗan Malik, lokacin da ya bi Annabi alaihi salam, sai Abubakar radiyallahu yana da wannan. In ya kaɗa su, sai ya ɗauko ta baya haka a jikin kwarin, kawai sai ya sa hannu ba zai duba ba. Sai ya gana hani rabi an afala. Ubangiji na ya hana ni na yi, sai ya ce, to ba nasara. Daman abu biyu ne a ciki, amara ni rabi an af'ala da kuma nahani rabi an af'ala. Duk ɗaukar da zai sai ga nahani rabi. Amma haka ya haƙuri je a ƙarshe aka fi ƙarfin sa ya haƙura. To idan an zo duk abin da za a yi, to yanda mai kaɗawa in za a yi caca suke jefa wannan abin mutum ya samu ya ci. To su sun ƙware a magana, duk inda za su yi da kai sai sun cinye ka. Shine alƙidhul falij. Kamar yadda ƙwararre wajen caca in dai aka yi sai ya cinye, to su kuma a wajen magana aka ce ko da wa suka yi sai sun cinye shi.
To. Wal mahaya'ul nahiju.
Nahiju da kuma tafarki wanda yake wato a fili wara-wara, maganar saka take ita ma.
To. La yashakkuna anna al-kalama daw'u muradihim.
Dukkaninsu ba mai kokwanton cewa zance wato raga masa tana hannunsu, sai da suka so su da shi.
Wal balagatu milku qiyadihim.
Ita ko balaga mallakar ita ma raga masu sai hannunsu take, sai inda suka so.
To. Kad hawwau fununaha.
Sun tattara fannoninta da su ma'ani da bayani duk sun tattare su.
To. Wastanbadu Uyunaha.
Uyuna. Kuma sun yi istinbadin idan ruwanta. Duk abin da za ta ɓuɓɓugo da shi, wato su suna da yadda za su fito da abubuwa sababbi.
To. Wadakhalu min kulli babin min abwabiha.
Kuma sun shiga kowace ƙofa daga ƙofofinta na dai balagar, duk abin da ake kira iya zance ba ta inda ba su kutsa ba, sun iya shi.
To. Wa alau Sarhan.
Sarhan.
Sarhan libulugi asbabiha.
Sun kuma hau sarha, wato tsororuwar gini, irin ginin nan mai tsawo shine sar.
To.
Irin wanda Fir'auna ya ce ibn li Sarhan, a gina min katanga ko gini mai tsawo da alli ablugal asbab. To shine sun hau li bulugi asbabiha, duk abin da suke so su kai na magana, to sun kai tsororuwar da sai sun kai inda suke so.
To. Faqalu fil khadiri wal muhayyini.
Sun yi magana a cikin khadir, abu mai daraja, wal mahini sai magana akan abin da yake mara daraja.
To.
Ba ruwansu. Eh, kaga kamar yadda lifinin faɗuɗi yake faɗa cewa arwa sha'ir mir'at, fuska wato zuciyar mawaƙi wato mudubi ne, ta tara a haifi suwarul ka'inat, duk surar alam gaba ɗaya tana fitowa cikin mudubi. Yaral jamala fi kulli shay, ina ganin jamal a cikin komai. Yace hatta fidda da atil murqati ala shadi'il bahri, mushan wato mushan kwado da ya mutu ya fara riɓewa a bakin kogi ce, sai ya fitar maka da shi ka ji ka siya, sai ka dinga karta wajen siyan sa mushan abu saboda kwarewa. Wal jadasul bali ce tsohon kabari da ya rubuga, in ga zo ya ɗan ƙasa shi sai ka ji ana sha'awarsa. Ka gani komai da ƙiƙa wa jalilaha yana gani. To da haka su haka Allah ya yi musu irin wannan filkaɗir wal mahini.
To. Wata fannanu fil gassi
Gassi wasami, kuma sun kuma samu tafannuni, kwarewa fil gassi wasami, wato abu mai tsada da abin da yake ɗan jigo. Algassu wa gassu shine abin da ba shi da kyau, asamini shine mai kyau.
To. Wata qawalu fil kulli wal kusri.
Wal kusri. Kuma sun yi ta magana da junansu. Wato wannan na alif din na Na musharaka ne. Fil kulli cikin kankani wal kusur mai yawa, duk inda suka ga dama za su yi, in gajeriya suke so za su yi, in mai yawa suke so za su yi.
To wata sajalu fil nazmi wan nasri.
Sun tasajalu. Tasajul shine wato kamar jan igiya. Wannan ya riƙe igiya na wani ya riƙe a nan, ana ja ana ja, wa zai rinjayi wani. To su akan waƙa haka suke, a zo a haɗu, wannan ya faɗi tasa, shi kuma wannan zai faɗi tasa, wanne ne ya fi, ko a nazami ko a nasari. To irinsa ne wanda aka yi a gaban Annabi alaihi da Banu Tamim suka zo, da Zibriqani ibn Badarin radiyallahu anhu lokacin bai musulunta ba, da Hassan ibn Sabit. Kaga ya tasajalu kenan. Shi Zibriqani ibn Badarin ya ce na hadal kiramu fala hayyun yafakiruna min al amir wa fina tunsabul bi'u. Sai kuma Hassan radiyallahu anhu yana tashi sai ce inna zawaiba min fikirin wa ihwatihim kad bayyanu sanana linnasi tuttabu yarda biha kullu man kana sariratuhu taqawal ilahi wa fi'lul khairi yuttabu. Yace in kana fi nasi sabaquna ba'dahu fa kullu sabqin la adna sabqihim tabu azim bi qaumin rasulullahi shi'atuhu idza tabayanat al ahwa'u wa shiya'u. To suka yi wannan, sannan aka zo aka yi kuma ta nasari wanda suka sa ɗaya daga cikinsu ya tashi yi, Annabi alaihi salam shi kuma ya sa Sabit ibn Qais ibn Shammas ya zo yi. Wannan shine musajala.
فما رآهم إلا رسول كريم بكتاب عزيز لا
Kitabin azizin.
عزيز.
Yau fara abu babu abin da ya girgiza Larabawa, saboda duk wannan suna takama duk duniya sun fi kowa, ba wanda ya zo ya jefa musu tsoro illa rasulun karim, sai annabi mai girma ya zo bi kitabin aziz, da littafi buwayayye wanda ba zai tarba.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
To da wannan ne ya maganin su gaba ɗaya. Babban matsalar su bai taɓa zuwa makaranta ba, baya rubutu baya karatu. Duk wannan abin da suke takama kawai sai zo da littafi. Gujin kwankwasar su shekara 23. Fato bi suratin min misli wa da'u shahada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Haka subhanallah. Yace hukimat ayatu, ayoyinsa an inganta su.
Hukimat ayatuhu, Wa fussilat kalimatuhu,
Kalmominsa kuma an rarrabe su daki daki.
Wa baharat balagatuhu uqula,
Balagarsa kuma ta gigita duk hankula.
Wa zaharat fasahatuhu ala kulli maqul.
Ala kulli maqulin, Wato fasaharsa ta bayyana ala kulli maqulin akan duk abin faɗa na zaman au nasara. Duk abin da ka sani fasaharsa ta haura wannan. Wata zafara
Wata zafara ijazuhu
wa ijazuhu. To, tazafara ijazuhu wa ijazuhu. Ijazu shine takaita kalmomi, ijazu kuma shine gagara koyo. To tazafara wato sun taimaki juna. Ijazu yana tallafar ijaz, ijaz din yana tallafar ijazi, shine har kowane yana tallafar ɗaya. Sai ce hatta iza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka allam taghni bil ams. Wanda zaka ga ijazi ne a cikinta ta fuska huɗu, akwai ijazi na fuska uku a iya wannan da annaha hasidan ka allam taghni bil amsi. In Allah ya da an zo na yi ƙoƙari don in fito da wannan a ga ijaz da ijaz ta zafara sun taimaki juna. Wata zaharar
Wata zaharat haqiqatuhu
wa majazuhu. Sannan haka haƙiƙa da majazi su ma suna ta taimakon juna. Majazin yana tallafar wato haƙiƙa, haƙiƙa tana tallafar majazin. Kowanne a auna kawai suke tafiya, ba ɗaya da ya zoɓe wa ɗaya. Ai shi sa dole hankali ya tashi. Saboda ganin abu mai irin wannan.
وتبارت في الحسن المدالئ.
Wa maqadi'uhu. Tabarat shine sun taimaki juna. Fil husni wajen kyau wa dali'uhu wa maqadi'uhu. Farkonsa da ƙarshensa. Misali ya ce alif lam ra kitabun hukimar ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Da can ƙarshe ce walillahi ghaibus samawati wal ardi. Ko walillahi ghaibus samawati, ayan nake so a ƙarasa ta ƙarshen suratu Hud. Lillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu. Ilayhi yurja'ul amru kulluhu. To ya kan da aka ƙare ta dai ita za ka ga wata maɗale ɗin ita ce farkon aya kuma ga ƙarshen. Kuma ka zo ka ga nan ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Da ya gama sai ya ce amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'ala allazina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi fa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Sai ga tsakanin ayoyin farko da wannan akwai muɗabaka. To shine tabarar fil husni madali'uhu wa maqadi'uhu. Madali'u shine husnul istihla. Wannan ko maqadi shine husnul kitab. To duk inda ka bi Qur'ani za ga haka yake.
Wa hawat kulli bayanin jawami'ahu wa bada'i'uhu.
Ya ƙunshi wato dukkan bayani ya ƙunshi jawami'uhu, wato matattarin su wada'ihu da kuma mai ƙayantarwa. In ka dinga jin su a jere a jere a jere a jere a jere, in ya zo wato sai ya zo da mubalaga, mubalaga kuma hawa hawa, ko sai zo da yadda za ta yi, sai ce masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqad min shajaratin mubarakatin zaitun la sharqiyyatin wala garbiyya, sai ce yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsasu nar. Wannan wato mubalaga ce, yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsasu nar. Wannan mubalagar akwai wanda hankali yake tabbatar da ita, akwai wanda waƙi yake tabbatar da ita. Sai ga abin kamar ba zai yiwu ba, amma aka jefa kalma, kalmar ya kadu kawai shike sai tabbatar da ita fasaha ce. Amma ba da haka ba sai ce an taɓa ganin wani abu shi kaɗai ya kunni da kansa, ai kalmar ya kadu da ya faɗa shi ke tafi da balagar.
Wa atadala ma ijazihi husn
Wa tadala ma ijazihi husnu nazmi, kuma ya daidaita tare da ƙarancin kalmominsa husnu nazmihi, kyan zubinsa.
Wanɗabaqa ala kasrati wawaidihi tar lafzihi.
muhtaru lafzi, Wato ya daidaita ala kasrati fawaidihi, a bisa yawan fa'idojinsa, kalma ce ta ƙunshi ruwa da yawa, sai kuma dace da muhtaru lafzihi, zaɓaɓɓun lafazai. Duk inda mutum zai yi magana mai abu da yawa, to sai ka tarar lafazan ba zaɓaɓɓu ba ne. Haka zai ƙoƙari ya rufa rufa don ya samu jumlarsa ta cika. Amma Ƙur'ani in ya ɗauko ko in ka ɗauke ta ba za ka iya sa wata a mahallinta ba. Ka gani? Ya ce ta uzuhum azza. Duk abin da za ka saka a harshen Larabci ba wanda zai dace da wannan gurin sai ita wannan kalmar kawai. Sai ita.
Wahum afsahu ma kanu fi hazal babi majalan.
Su ne mafi yalwata fi hazal babi majalan a wajen fage. In dai fagen magana ce sun fi kowa wato faɗi.
Wa ashharu fil khitabati rijalan.
A wajen yin magana sun fi kowa shaharan mazaje. Ƙwararru.
Wa aksaru fi saja'i wa shi'ri Sijalan.
Shiri sijal. Kuma su ne suka fi wato sijal wajen kamar jan guga a wajen saja'i da kuma shi wato shi waƙa.
To.
Saja'i dama shi an san fawasil kawai ake ɗauka. Kuma zo kuma sai a bar shi. Waƙa ita kuma da kafiya ce da ita.
Wa awsa'u fil garibi wal lugati maqalan.
To malamai sun ja a nan. Sun ce ai wa larabawan can su ba su da garibi dama.
To.
Ai Laraba saliƙa suke magana da ita. Sai malamai suke wannan suka ce ai a gurinmu ba. Mu ne yanzu muke da garibi ai. Amma su a wancan wanda Qur'ani ya sauka ai saliƙa ce, ba abin da yake a cikin su wani irin boyayye kawai.
To. Fi lugatihim allati biha yatahawaruna.
Da harshen su ne ya tahawaruna suke muhawara. Wannan ya faɗa, wannan ya bashi ansa. Wannan ya faɗa ne bashi ansa. Kowa na so ya shatile kafa ɗan uwansa. Da ita suke.
To. Wa mana'izum allati anha yatanadaluna.
Yatanadaluna. Manazi'ihim wato wajen jayayyarsu. Da sai ke tanadaluna, wato nidali shine
Sarikan bihim fi kulli hinin.
To shi Qur'ani duk wannan abin da suke da shi sarikan bihim ya fito ƙwaro-ƙwaro fi kulli hinin a kowane lokaci. Wa muqarri'an
Muqarri'an lahum bid'a wa 20 ama.
20 ama kuma yake kwankwasar su duk kai tsaye.
To.
Suna cewa iftara. Ƙirƙiro shi i kul fatu bi suratin mislihi. Ku zo da sura kwatankwacin sa. Wa da umman sa'atin min Ku nemo duk wanda kuka za ku iya samu.
dunillahi. In kuntum
Koma bayan Ubangiji izo ku haɗu ku zo da shi irin wannan. In kuntum sadiqina, in gaskiya kuke faɗa.
Wa in kuntum Wa in kuntum
Za su iya ba.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi ila qawlihi wa lan taf'alu.
To nan wannan fata biyun ta fi wacce mubalaga.
To.
Wannan sha fatu bi suratin misli, wannan ko fatu bi suratin min misli. Min din akwai sako a ciki. Shine matsalar Qur'ani, wato daɗin Qur'ani ke duk abin da ya zo da shi akwai sako.
To.
Fatu bi suratin min misli.
Misli.
A nan ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Akwai zamiri a nan mimma nazzalnahu ne ala abdina. To fatu bi surati min mislihi. Ma'anar min mislihi, ku zo da sura daga Alƙur'ani min mislihi, daga wani mutum ya zo da irinta, mislihi kwatankwacin annabi wanda yake ummi ne, la ya qara'u la yaktub. Shi sa ta ku balaga. Shine ma'anar min misli, wani mutum irinsa wanda bai taɓa rubutu da karatu, ku ce shi ma ya zo ya ka irinsa.
Aiwa. Misli.
Sai ce ila qaulihi walan tafa'alu.
Wa lan taf'alu.
Wa illam tafa'alu walan zai sa lan har abada ba za ku iya ba.
Wa qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tuna bi misli hadha al-qur'ani al-ayata.
La an ya'tu bi hadha al-Qur'an. Sai ce la ya'tuna bi misli walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Wato
Yau to.
Qur'ani ne wato in balaga ta ce ko take fito. La in istama'at al-insu wal jinnu ala ayyatu an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an. Sai ce la ya'tuna, bai ce la ya'tu ba, ya sake zo da kuma bai zo da shi majzumi ko sai da shi kuma marfu'i.
To. Kai.
Kul fatu bi ashri
Qul fa'atu bi ashri surin Misli muftariyat.
misli mubtariyat. Mubtariyat. Ku zo da surori 10 kwatankwacin sa, wato kirkirarru.
To. To. Wa zalika anna al-muftara ashalu wa wada al-batili mukhtalaqin ala al-ikhtiyari aqrab.
Ashalu wal muktalik al-ikhtiyari aqrabu. Sai ce zalika annal mubtara ashalu.
To.
Ce da magana da aikin ko kuma wancanan ka annal mubtara, abinda aka kirkira ashali ya fi sauƙi.
To.
Wadda batil wal mubtadi'i, sanya ƙarya da abinda aka kirkira alal ikhtiyari aqrabu ya fi kusa da Sauƙi akan abin da sai an tsara.
Wal lafzu iza tabi al ma'ana sahiha Sahiha kana as'aba.
kana as'aba. Lafazi Idan zai bi ma'ana ingantacciya kana as'aba, ya fi wahala.
To, wali haza qila fulanun yaktubu kama yuqalu lahu wa fulanun yaktubu Kama yuridu.
wa fulanan kama yuridu. To ba ɗaya ba ne. Fulanan yaktubu kama yuqalu lahu. Wani yana rubutu kamar yadda ake masa shibta. Wa fulanan yaktubu kama yuridu. Wani yana rubutu kamar yadda yake so. Wahalar su ba ɗaya ba ce. Wanda ake gayawa sai ƙoƙarin kiyaye abin da ake faɗa, sai ƙoƙarin daidaita abin da wannan yake nufi ya zama daidai da wannan, kai ya kuskure. Amma wanda shi kawai shintuƙo kayansa zai ba abin da ba zai faɗa ba. Shi kenan. Shi yasa za ka ga mutanenmu a yanzu ba su gane wannan ba. In mutum zai musu lakca, sai su bari sai an zo lokacin su sai akan kaza za ka yi. Sun ɗauka irin wanda zai hau duro ne. Ita shintuƙo magana sau da duk ya ga dama. Shi wannan ba ruwansa. Ta fi sauƙi, amma wanda yake da hujja, duk abin za ka faɗa sai yana da hujja, ka haɗa shi da Allah da manzon Allah kuma ka yarda gobe kiyama za a tsaye da kai a tambaye ka, yana da wahala. Ba kuwa sai ɗauke ka kun zo kai mana magana akan kaza. Ba san wuyar magana ba. In dai abin da za ka yi ɗin daidai yanda aka gaya maka za ka yi, to wahala ce da shi. Amma in kai za ka dinga shintuɓo kayanka, kai ta molanka, ba shi da wahala. To shi yasa aka ce shi Qur'ani tun da gaskiya ne. To ya ce su zo da nasu ƙirƙirarren. Wanda zai ƙirƙiro abu ai shi shintuɓo shi kawai zai ta, amma sun kasa.
Duk da haka. Wali awwali ala sani fadlun.
Walil awwali ala sani fadl. Na farkon shine wanda yake rubutu kamar yadda ake gaya masa. Yana da falala akan wanda yake na biyu, shi kawai inda shintuɓo zai faɗa.
To, wa bainahuma sha'awun ba'idun.
Tsakaninsu akwai wato fage mai tsawo. Mai nisa, wato suna bambanci mai yawa.
To, walam yazal yuqarri'uhum sallallahu alaihi wa sallama ashadda taqri.
Bai gushe ba annabi mai tsira da mun Allah na kwankwasa su mafi tsananin kwankwasa.
Kai, wa yubashi'uhum gayata tawbihi.
Sannan yana kuma wofantar da su.
Wa yusaffihu alamahum.
Wa yusaffihu alama, kuma yana wawantar da hankalinsu.
To, wa yahuddu alamahum.
Yana sarayar da tutarsu.
To, wa yashattitu nizamahum.
Yana wato tarwatsa tsarinsu.
Wa yazummu alihatahum alihatuhum
alihatuhum wa iyahum, yana kuma zargin gumakansu da kuma su.
To, wa yasabihu
ardahum wa diyarahum wa amwalahum. Sannan Qur'anin ya ce ya halitta gidajensu, ya halitta ƙasarsu, ya halitta dukiyarsu, duk a yaƙe su.
To, wa hum fi kulli hadha nakisuna an mu'aradatihi.
Dukkanin Larabawa duk da wannan naki suna an mu'arati, sun gaza wato ƙalubalantar Qur'ani.
Mu'ujimuna
an mumasalati, kuma sun koma baya wajen kwatanta shi su zo da abin da za su iya, ba su iya ba.
Yukhadi'una anfusahum bitasgibi bitakzibi.
bitashgibi Sai dai suna yaudarar kansu ta hanyar ƙiyayya, ta a jefa ƙiyayya, bitakzibi, ta hanyar ƙaryatawa.
To, wal igra'i bil igra'i.
Kuma a ruɗi mutane da cewa ai ƙirƙirar sa'i.
Wa qawlihim in hadha illa qawlul bashar.
Ko faɗar su cewa in haza illa qaulul bashar, maganan mutum ce.
In hadha illa sihrun yusar.
Sihiri ne kuran ake samu.
Wa sihirun mustamir.
Da kuma sihiri ne mustamir.
Wa ifkum iftarahu.
Wani ƙirƙira ce kawai ƙirƙiro ta.
Wa asadirul awwalina.
Wato tatsuniyar mutan farko ce.
Wal buhahatu wa buhahatu warida.
Shine shuru, wato mutum ya kus.
To.
An kai su inda suka yi fabu hitar lazi kafara.
To.
Shine bahata.
To.
Sun yi kus.
To, wabira.
Da biddani ati.
Biddani
su kuma sai yadda da kaskanci.
To, ka qaulihim
qulubuna gulufun, kaga ya karɓi kaskanci, qulubuna gulufun. Zakatan mu a rufe suke. Fi akinnati mimma
fi akinnatin mimma tad'una ilayhi.
Tad'una ilayhi.
Wa fi azaniha waqarun.
Min bainana wa
min bainina wa bainika hijabun.
To wannan suke faɗa. La tasma'u li hadha
ولا تسمعوا هذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wannan su ne karɓa da wulakancin da suka yi, ba abin da za su sai iya wannan. Wal iddi'a'i ma al ajizi.
والدعاء مع العجز.
Kuma da awa tare da ba za su kasa suke da
بقولهم لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Da mun so ma za mu iya ka irin su. To ya ce ku ka ɗin ku. Sai da baki su ce
وقد قال لهم الله ولن تفعلوا.
Kama fa'alu wala qadaru.
كما فعلوا ولا قدروا. ومن
Ba su sami iko ba, ba su aikata kuma su sami iko.
ومن تعاطى ذلك من سخفائهم.
Wato daga cikin wawayensu wanda ya ƙoƙarin yin wannan kan Musailama, Kamar Musailama.
Musailamati. Kashafa uwarahum Li jami'ihim.
uwarahum li jami'ihim. Sai da Qur'ani ya yi musu wato sufafi, ya tsaraita su ga baki ɗaya.
Wasalabahum lahu ma alifu wa alifuhu min safihi.
Ma alifu Ya sunce musu abin da suka saba da shi ne wato magana mai fasaha.
Wa illa lam yahfa ala ahli al-maiz minhum annahu laysa min nabadin fasahati.
Fasahati. Wato ma'abota ƙwarewa a cikinsu ba abin da ya ɓoye gare su cewa annahu laysa min nam'i fasahati, wannan baya cikin irin zirin maganarsu. Wala jinsi Baya cikin kuma jinsin balagarsu.
Wala jinsi balagati. Bal wallau anhu mudbirina.
Sun ba da baya ga Alqur'ani.
To, wa atau muz'inina min baini muhtadin
muhtadin wa bayna maftunin. Su kuma suna masu miƙa wuya ga Alqur'ani min bayna muhtadin, daga wanda ya shirye, wa bayna maftunin, sai kuma wanda ya fitinantu da Qur'ani.
Walai haza
Ana ga sun wurin ya ɗan ja da yawa sai mu karasa. Wali haza lamma sami'a
ولهذا لما سمع الوليد بن المغيرة من النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يأمر بالعدل والإحسان الآية، قال والله إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أسفله لمغدق وإن أعلاه مثمر ما يقول هذا بشر.
halawatan musmir. Wato da shi Walid ibn al-Mughira ya ji wannan inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun, sai ce wallahi inna lahu la halawata. Shi kansa zirin maganar inna ce ta tawkidi, sai ya gabatar da labarinta akan suna saboda hasar shi wannan in dai zance ne to ba mai daɗi irinsa. Inna lahu la halawa, inna lahu shine khabar inna, halawatan shine ismu inna. Qaddima al khabar ala al ismi li yufid al asl, yufid al hasab. To da yake gwanin magana ne sai ka ta aka ya ce na rantsi inna lahu la halawata, wannan zancen yana da zaki, wa inna alaihi la dalawa, a kansa kuma fenti ne mai kyau, an masa tiri, an masa kwalliya, wa inna asfalahu lamudi'un, ƙarƙashinsa kuma ruwan daɗi ne gare-gare mai yawa wanda baya turbuba, wanda ake cewa asqainahum ma'an gadaka lamudi'un, wa inna alahu lamusmirun, samansa ko mai kwantsara 'ya'ya ne. Wato Qur'ani kenan. Ma yaqulu haza bashar, dan adam ba zai iya faɗar wannan ba. Ina ga sai mu tsani wa zakar Abu Ubaida, shi balaraban kawai da ya je fasada bai ma tumar ai sujada yi ya sajada li fasahati. Wani ko ya je falan masta asu minhu khalasu najiya sai ma tuni ya ce ashhadu anna makhluqa la yaqdiru ala misli hadha al-kalam. Sai wanda ya san larabci, falan masta asu minhu khalasu najiya. Wai istai sinun da ta ya ƙara wa mai su wani irin rubuci daban ake sanin halasu kuma najiya. Abin ne mai za mu zo
Alhamdulillah.
Kula qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum.